Malam, ga tambayoyi kamar haka. A wannan mai tambaya yake cewa, malam, ya ake yin sujadan a qabli idan liman ya wuce mutum da waɗansu rakawo'i?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. In dai har ka sa ka a ɗaya kawai ka samu rafkanuwa ta kama shi, zai yi ƙabli kafin ya sallame, to za ka bi shi wannan ƙablin. In kuma badi ne, to in ya sallame ka tashi sai ka cika ta sallan ka kai badi. Amma in baka samu raka'a ko ɗaya ba, kamar a ce tahiya ka samu ko sujadan ƙarshe kawai na raka'an ƙarshe, to a nan idan zai ka bi shi ƙabli ba, sai ka miƙe sai ka ƙarisa sauran sallolinka. Na'am.
A karmakalla, wannan ya ce mai matsayin
Ai mun sha amsa wannan. Na yara ƙanana ya halatta na makarantu, amma na balagaggun mutane su dinga karanta alƙur'ani domin su samu wani abun duniya, to wannan karanta ƙur'ani ne ba don Allah ba, baya halatta. Duk gyaggyarawa da kake da karatun da kake don a baka mota ko ka shahara kai na shi, ibada ne karanta shi, ko ne harafi ɗaya kana da lada 10. Ko manzo su ma ce iqra'ul qur'ana wa abin nan iqra'ul qur'ana min qabli an ya'tiya qaumun yata'ajjalunahu wa la yata'ajjalunahu. Ku karanta alqur'ani don ku samu lada kafin wasu mutane da za su zo suna karanta shi don su samu abun duniya ba don abun lahira ba. Don wanda zai je karanta saboda Allah, yana ta gyara murya, yana ta sessaitawa domin abin nan ba don Allah ba, domin a bashi wani abun duniya, to shi ma san abin da yake riya ne yake yi, domin Qur'ani ibada ne, wato ainihin karanta shi. Kuma bayan ma kayi riyan, kana nan kana addu'a kuma wani ya bata alqur'ani, domin in bai bata ba kai ba za ka yi na ɗaya ko na biyu ba, dole danja. Za ka je kai ta addu'a Allah ya sa dai wani da zai zo bayana ya zama ya bata, an masa danja biyu ko biyar ko shida. Kana ta addu'a bata magana, addu'an yayi na ɗaya, to yana addu'an wani ya bata Qur'ani ne, don in duk ba wanda ya bata kenan babu me, babu na ɗaya, babu na biyu, babu na uku. Amma yara ƙanana wanda ba su balaga ba, dama su abubuwan su akwai ɗan gasa-gasa don a zaburar da su, kuma ba su balaga ba ballan da za a ce musu a ce sun yi riya ko an rubuta musu alhaki ko wani abu. Wannan yana da kyau a makarantu a yi haka domin a zaburar da su wajen karatun alƙur'ani. Amma ka riga ka balaga kam, kai karatun ƙur'anin ka don Allah. Na'am.
Malam, wannan take cewa ni ne mijina ke neman mata, shin idan na mallake shi na yi laifi?
To ta yana za ki mallake shi? Asiri kenan za ta yi, ba daidai ba ne, kuskure ne, tsafi kenan, haramun ne. Alfasadu la yu'alaju bil fasad, ba a gyara barna. Ke abin da zaki kuma kila yafi ma zinan, dan in kin je kin yi tsafi kika mallake shi, to gara ma zinan da yake akan tsafin da kika yi, don tsafi kafurci ne, zina kuma sabon Allah ne. So abin da zaki ki iya ƙoƙarin ki ki hana shi. Idan ya ki hannuwa, to zaki iya neman rabuwa da shi, domin ba mi iya sa miki wani ciwon da har abada gila har ki mutu ba za ki warke ba. Na'am. Wanda bai cire zakka, Ubangiji ta ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum. Ko dukiya ba a cire mata zakka, za a ƙona ta ta zama dalma, a dinga masa lalata sasannin jikinsa da ainihin bayansa, a dinga cewa ka ɗanɗani dukiyan da ka tara baka cire mata wato ainihin zakka ba. Sannan ya zo a hadisi ingantacce, za a mai da dukiyan maciji, a naɗe masa macijin a wuyansa, ya dinga saran fiskansa yana cewa ana maluka wa ana kanzuka, ni ne dukiyanka, ni ne dukiyan da ka tara baka fitar mata zakka ba. Allah ya sauke.
Shine malam na ƙarshe.
Na ƙarshe, to Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Satan wa fil akhirati hasatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.